DJ Sauti and the Big.
To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban domin tattaunawa akan muhimman al'amura da ya shafi ta kanta tsarin demokuraɗiyyar ƙasa da ma al'ummar ƙasar baki ɗaya. Yau kuwa a cikin shirin namu na siyasar Najeriya yau ma tare ne da Barista Khalid Bala Gano, wanda wato jami'i ne kuma ce wanda jigo ne a jam'iyyar nan ta Labour Party. Sannan kuma akwai Aminu Shahad Lawal Shahada Dutsen Ma, wanda shine shugaban ƙungiyar nan da ke fafutukarwa da kan matasan Najeriya, kuma mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, wanda kuma shi ma zai kasance tare da mu a cikin wannan shiri a kowane lokaci. A cikin abubuwan da za mu duba a cikin shirin na siyasar Najeriya ne kuwa, za mu fara ne game da shawarar da dattawan Arewa suka baiwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan da kada ya amince da batun kafa sansanin sojin Amurka da kuma ƙasar Faransa a Najeriya. Sannan ita kuwa Majalisar Wakilan Najeriya ta ce lallai kam za ta yi ƙara yin nazari sosai domin gano shin me ke daƙile ko kuma me ke kawo shinge ga batun 'yancin wato tabbatar da kuma samun labarai da kuma yaɗa su na 'yan jarida, wanda kuma suka nuna cewa wani al'amari ne wanda ke kawo koma baya ta fannin aikin, musamman kuma idan aka yi la'akari da irin gudunmuwar da 'yan jarida suke bayarwa wajen wayar da kan al'umma da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. To, Barista Khalid, bari mu fara da kai, kuma bari mu fara da wannan shawara da su dattawan Arewa suka bai wa shugaban Najeriya akan cewa lallai kam kada ya amince da batun kafa sansanin soji a Najeriya. Wannan ko ya biyo bayan inda ake ta famar raɗe-raɗin akwai yiwuwar hakan za ta faru a ƙasa, duk da cewa wasu bayanai kuma sun fito suna neman su ci karo da wannan al'amari. Amma dai an ce idan babu rami mai kawo kar ka fara. Yawa. Sannan kuma mun ga yanayin yadda ba ma dattawan Arewa kaɗai ba, har sauran akwai har ma jam'iyya ta PRP da kuma wasu da dama da sun fito sun yi wannan gargaɗi, sun nuna haɗarin da ke tattare da barin wannan al'amari. To, Barista, kana ganin me za ka ce a game da wannan tunani da kuma wannan shawara ita kanta da take fitowa daga wasu da suke ganin cewa, ake ganin cewa suna da kima da kuma sanin ya kamata a cikin Najeriya?
To, assalamu alaikum. Barkanku da yamma. Wannan shawarin da dattawan Arewa suka ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shawara ce mai kyau, wanda kuma ba wai ya kamata ya amfani da ita ba, dole ma ya amfani da ita. Saboda tun a zamanin da, tun ma ba a gama wayewa ba, sun nemi su ajiye ba a yadda ba, ballantana kuma yanzu. Na Ibnu Sale ya mana bayani ɗazu cewa tun lokacin Tafawa Balewa suka nemi su kafa sansani a Najeriya, a yi haɗaka ta tsaro kan Najeriya da Ingila. 'Yan Najeriya suka nuna ba su yadda ba. Tun a lokacin Tafawa Balewa ya haƙura ya janye. To a wannan zamani ya zo zuwa yau, a ce kuma a wannan marra a ce a kawo mana wannan shirme, ai ba zai yiwu ba. Ya abin da ma Nijar ta, mutanen da Nijar ta kore su, sai ga mu kuma karɓe su. Kuma ma mu karɓe su mana da suka zauna a Nijar ɗin da Chadi da Burkina Faso da Mali da Senegal, me suka yi? Banda fitina ma da suke ƙara sa a ƙasa. Ko ana yaƙi ba za su je gurin ba. Ko kuma wani sun zo ƙasar ku wai duk wata doka ƙasar ku ba ta kansu. Wai matsayin ambassador suke. Wani sun zo a matsayin ambassador suke. Duk ƙasar ambassador shi ya da ƴanci a ƙasa, ba za a masa wasu abubuwa ba na
ko wasu hukunce-hukunce da shafi wannan.
To duk wasu sojojin sun zo ba a ba matsayi kamar irin ambassador. Ba wata dokar da za ta hau kansu. Ko sun yi laifi ba za musu. To ko America soja ya yi laifi America za musu hukunci. Ya zo Najeriya ko Kamaru ko ƙasar Afirka ce wai in yi laifi Ba za a masa komai ba. Sai kuma dokar ƙasar ku ba ta shafan su. Kuma suna cikin ƙasar taku. Kuma ma me suka zo yi? Wa ke buƙatar su? Wa ke buƙatar su? Ba ma buƙatar su. In da gaske ne ma, in ma ba da gaske ba ne, mu dai ba mu buƙatar. Kuma duk shugaban ƙasar da ya amince da wannan, to wannan daga wannan ranar gwamnati ta fara rushewa kenan, daga wannan har zuwa lokacin zaɓe. Ba zai ƙara mulkin Najeriya ba.
To ba ka ganin cewa, barista, wannan kalamai naka da batun cewa ba a buƙatan su, ba su da amfani, kuma idan shugaban ƙasa ma da ya amince da su ba za a ƙara zaɓen shi a Najeriya ba.
Ƙwarai da gaske.
Mutane za su da kallaci abin a matsayin tamkar wato siyasa ce, ganin cewa ita jam'iyyar taku ta Labour Party dama ce kusan ma tamkar jam'iyyar da tafi ɗaukan abin da zafi tun daga lokacin da aka yi zaɓe. Ku kuna ganin ma kamar kun ci zaɓen, amma da cewa batun abin ma da ya shafi wannan percentage da aka ce a samu ko kusa da haka ma ba ku samu ba, amma dai ganin kuke kamar ko an murɗe muku zaɓen yasa kusan duk wani abu da wannan gwamnatin za ta yi ko ba zai kasance abu mai kyau ba, ko da ko yana da kyau.
A wannan ba maganar jam'iyya ba Labour Party ba ne ko maganar Najeriya ne. Ai da na gaba ake ganin ruwa. Sun zauna a Nijar, me suka yi? Sun zauna a Senegal, me suka yi? Sun zauna a Chadi, sun zauna a Burkina Faso, Mali, me suka yi banda fitina? Sun je akan tsaro ne, wani tsaro suka tsare wa ƙasa banda fitinu me yake fitinu suke na ƙasar? Da haka ya kana kallon ga abin da wani ya yi wanda da na gaba ake ganin zurfin ruwa, su sun riga mu yin wannan wautar, ga abin bai musu amfani ba, sun kore su, sai ka kowace su zo wannan. Ba maganar jam'iyyar Labour Party a nan ko ai dattawan arewa da wasu ƙungiyoyi da suke maganganu, ai ba jama'a ne suke magana a matsayin al'umma ba ma a matsayin party ba. Kuma mu jam'iyyar Labour Party ba za ta yarda da wannan ba, saboda kamar sai da Najeriya kamar ba mu da ƴanci ba mu da wannan, kamar ba mu da ƴanci ne a ɗauki a kawo mana sojojin ƙasan waje su zauna mana a ƙasa su zo su yi. Ai ƙasar da suka mamaye da ƙarfi da yaji suka bubbuge jama'a nan suke ajiye sojojin su, irin su ƙasar Iraki sun yi, sun je ƙasashe irin su Afghanistan sun yi wannan kafin a kore su. To mu ya mu haka ba cin mu aka da yaƙi ko ba a zo aka kama soja a ajiye kuma ba amfani za su yi mana ba, su da wani amfani.
To amma ana ganin kamar sojoji na irin wannan manyan ƙasashe, saboda ƙasashe ne waɗanda suka shahara a duniya kuma suke da ƙarfin faɗa a ji, sannan suna kuma sa ido akan tabbatar da cewa kowane ɓangare wato ana adalci, sannan kuma akwai zaman lafiya da tsaro. Da haka misali idan an sami su a kowane yanki na kowace shiya ba zai zama abin mamaki ba, kuma ba za a ce abin Allah wadai ba ne. Musamman mu yankin Afirka yanzu da muke yawan fuskantar matsaloli da ya shafi yaƙe-yaƙe da rikice-rikice. Misali kamar ita ko kanta Nijar da aka samar da wannan sansanin, ai mun ga yanayin halin da ƙasar Nijar ta shiga. Sannan ita kanta wato wannan ƙasar Senegal su ma dai da irin duk kusan dai ƙasashe za ga cewa an samu wannan sansanin, za ga cewa akwai wasu dalilai wanda ya shafi samar da tsaro. Amma kuma Najeriya yanzu da cewa ba wai yaƙin ta ƙasa ba, amma yaƙin mu na cikin gida ma kanshi ya kai da yake muna buƙatar daga waje. Da ganin misali an sami irin wannan, kila a ɗebe su a kai su guraren da yake ba ma iya shiga, kila can ne gurin da asalin gurin da 'yan Boko Haram ɗin suke, wanda ya gagari sojojinmu zuwa, aka kai su can, ba zai zama ya yi tasiri ba a ce za a kai su kamar dajin Sambisa ajiye.
Ba da kawan tambaya. Da ba sa zuwa nan. Nan suna nan suke zama suke kulle kullen inda ake yaƙin ba. Duk zaman suka yanzu ba saboda shiga cikin daji suna yakar yan ta'adda ba. Ba sa yi.
To misali da
Wasu shawarwari suke bayarwa da mene, to shawarwari to a je ko a waya ba ko a bayar.
Shi misali dan
Ko kuma a je can ƙasar taku a kai jama'a jaje, an ma wasu dabaru ne sai a je a kusa kusa a dawo. Ba soji Najeriya fa ma jami'an tsaron da koma me za su tsare ba, kawai cin amana ce.
To misali kana ganin ba hikima ba ne dan shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce eh lalle kam yana maraba da su kuma ba zai hana su zuwa ba, amma dai gurin zai ba su ne su je su zauna a Sambisa.
Ai ba zai zaman su a Sambisa ko kuma zaman su a ko ina dai Najeriya ne. Ko a iyakar mu da Chad ba mu so zuwa su bar mana, ba mu so buƙatar su a ƙasar. Ai me ya kawo rikici a Sambisa? Dukiya ce a wurin. Wasu duwatsu ne masu tsada da kuma arziki mai ɗimbin yawa a Sambisa. Ai shi kawo wannan fitinu a ƙirƙiro mana wasu Boko Haram ne za ka kuma Behind it akwai su hannun su wannan mutane su suke mara musu. Kaga duk wannan fitina abin ne munafunci ne kawai. In ana so ku taimake mu, ai tun da can akan ɗibi jami'an Najeriya a kai su Ingila su a horar da su, kai su Amerika a horar da su, dawo su aiki. To in horo ne, mu ɗibi jama'a mu kai musu horo su dawo. Kuma in dai harbi da bindiga ne mun iya. Ai ni ma tsohon jami'in tsaro ne. Na yi aikin tsaro lokacin rundunar National Guard, ni ina cikin sojojin National Guard. Mu a Najeriya ba wani harbi da bature zai da baƙin fata bai iya ba. Ko da aka yaƙin duniya na biyu, ba mu suka ɗiban wajen muka musu yaƙin ba. Mu wajen musu yaƙin duniya na biyu da ɗaya nan aka ɗibi Afirka aka gwamza yaƙin, suka ɗibi mutanen mu. Da haka ba wanda za a koya mana ba za mu iya ba. Muna da sojoji, muna da personnel a ƙasa. In wani abu ne suke gani ba mu iya ba, a ɗibi jami'an mu a je a koya musu. Amma bari in gaya maka, ba sa shiga wani daji su yaƙi da ƴan ta'adda, ba abin da suke. In ka ga Ba'amurke ko wani bature ya je ne yana neman ɗan ta'adda, to an kama wani bature, wani bature aka kama, za su shiga ko ina su ƙwato shi. Amma in ba shi bature aka kama ba, in dan jama'a ba ruwansu. Sai su ce za ta muku wani wasu bayanai, wasu wai horo ne ba ka gani lokacin da za a ce tattalin arzikin mu yana kyau, sai ka ji lokacin da ake shan wuya. Da ka ji suna cewa tattalin arzikin Najeriya ya kyautatu, to za ka ji a lokacin ake shan baƙar wahala. Sun sa an janye duk tallafi, duk wani tallafi a janye. Wai wannan ma baƙin mutum ma da rashin wayo. Mu da dukiyar mu, sai wani ya zo daga ƙasar waje ya ce maka janye tallafi, ka janye kaza, ka janye. To a janye a kai me gwamnati? Menene gwamnati? Ba taimakon jama'a ba. Ka ce ka janye tallafin kaza, an janye tallafin man fetur, an janye na wutar lantarki, an yi kaza kaza. An ka sa jama'a wahala, ka ɗibi kuɗin ka ba gwamnoni, sai yanzu suna ta bushashan da shi. Yanzu da aka janye tallafin man fetur aka ba gwamnoni kuɗin, wani aiki gwamnoni yanzu suke da gwamnonin da ba su? Wani aiki suke so su a ƙarin kuɗin da suka samu? Wani project suke yi ya bambanta da gwamnonin baya? Duk da cewa an ninninka musu kuɗin da ake ba su.
Wannan baka ganin ko bai rasa nasaba da yanayin da ita da wato darajar kuɗin ta riga ta karye, wanda yake a da kila abin da za ka yi da 1,000, yanzu dai ka sa 3,000 ka yi amfani da shi, kaga sai ka ninninka. To ka ko wannan ma ya kamata shi ma a duba.
Ai ban da maganan wannan, ai suna maganan dala ne. Ai mai suke sayarwa in dollars. Kuɗin ne aka ninka shi. Yanzu kuɗin da ake ba su, in za ka canza su zuwa dala ɗin, yadda yake ɗin haka ya ɗin. Kaga duk yadda aka sayar da mai ɗin, yadda kuɗin ya zo haka za a ɗauki kuɗin a ƙara musu. Tallafin da ake mana duk an janye, haka za a ɗauki kuɗin duk a ba su. Talaka na shan baƙar wahala. Yanzu litan mai ₦1,000. In ka samu lita a gidan mai shi za ka samu. Kai ka ta layi, ka sha wahala. In ka so da gaggawa sai ka bayar 1,000. Har 1,000 na sai lita ɗaya ta mai. To ma'aikaci mai albashi ya ma isa ya tuƙa mota ne. Amma lokacin wai ake cewa wai tattalin arzikin mu ya fara farfaɗowa, ya fara ingantuwa, saboda ana gana mana azaba. Wannan mutane ba son mu suke ba. Ba yi wani wani da jan kunne sai ya kawo muku tsaro a ƙasar ka, ƙarya ne.
To amma bari mu je ga Aminu Lawal Shahada. Aminu, wannan yunkuri da ake, ko kuma in ce wannan ƙoƙari da wasu masu faɗa a ji a cikin Najeriya, ƙungiyoyi da dama da suke ba da shawarwari da kuma gargaɗi ma cewa lallai kam kada shugaban Najeriya ya amince da batun a kawo wani sansani na sojojin Amurka da kuma Faransa cikin ƙasa. Abin yana ci gaba da haifar da cece-kuce. Wasu na ganin tamkar idan a nasu nazarin da suka yi suna ganin abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wasu kuma suna ganin cewa idan aka duba yanayin halin da Najeriya take ciki, buƙatar wato yanayin tsaron da aka yi ake ciki, akwai buƙatar a ɗan samu irin wannan gudunmawa. To Aminu Shahada, bari mu je ga wannan batun da kusan ya ci gaba da haifar da cece-kuce a ƙasa na yunƙurin samar da sansanin sojoji na ƙasar Amurka da Faransa a Najeriya. Wanda ke wasu ɓangaren al'umma, wanda ke na ga har akwai dattawan arewa da kuma jam'iyya ma ta PRP, duk kusan sun fito ƙarara sun shawarci shugaban ƙasa da kada ya amince da batun bayar da wannan sansani a cikin Najeriya. Wanda yake kuma wannan ya zo a daidai da wasu kuma suna ganin cewa akwai buƙatar a hakan, muddin da aka yi la'akari da halin da Najeriya take ciki, tana buƙatar ɗauki na tsaro daga ƙasashen da suke da ƙarfin wato faɗa aji a duniya. Suna ganin idan sun shigo akwai rawar da za su iya takawa.
Kila ta walau dai ta amfani da ƙarfin soja ko kuma ba da shawarwari akan matakan da ya kamata a bi, tunda sun gane mai idanun, sun ga halin da ake ciki kuma abubuwan da ke faruwa, lallai kam ba za su zuba ido su bar Najeriya ci gaba da fuskantar wannan matsala ba. To bisa naka nazarin, kai a wani ɓangare kake?
To masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Wato idan ka duba yanayin wannan turka-turka da ke faruwa a ƙasa, za ka duba ka ga abu ne wanda yana da kaman akwai alamar tambaya a cikinsa. Misali za ni ba da. Na farko, yanzu sojan Najeriya da kuma sauran jami'an tsaro, wato duk wani mai riƙe bindiga, ba su gama sanin 'yan ta'addan Najeriya ba, ina ga ɗan ƙasa waje. Sojan Faransa ne zai zo ya iya gane wannan mai laifi ne, wannan mara laifi ne? Koko sojan Amerika ne zai zo ya gane wannan mai laifi ne, wannan mara laifi ne? Kuma idan ka duba, za ka duba gani, wannan za mu ɗauke shi ra'ayi ne na shugaban ƙasa. Saboda ba wanda ke da wani iko, shi ke da madafan iko, shi ke da kowa, ke da komi. In ya aminta za a yi, in bai aminta ba babu wani mutum ɗaya da zai ɗaga yatsa ce sai an yi. To wannan ra'ayi ne nasa. Kuma sai mu duba maka shin a sansanin nasu, shin me zaman su ya aiwatar tsakaninsu da ainihin Nijar, tsakaninsu da ainihin Burkina Faso, tsakaninsu da ƙasashen da suka yi Chadi? Shin me wannan zaman nasu ya amfana, kuma wane tagomashi aka samu wanda mu 'yan Najeriya za mu yi alfahari da wannan, mu wace mu muna so mu kai wannan? Ka tuna fa, in ka bincika fa, kusan korarri ne a can yankin. Babu wani roman da aka samu can gurin sai kalubalanta. Kuma yanzu kamar yadda ƙasar mu take da ainihi, kullum kira ake yi tattalin arziki na yan ƙasa, kullum kira ake yi ainihi abubuwa na bincikowa, dala ta kare abubuwa, naira Najeriya ta dankwashe. To a haka za a ɗauko sojoji na ƙasar waje, shin ina za a samu alamun su a ba da mana? Wanda akalla zaman da suka yi mun gani a can a sefa kuɗin su nan na Nijar ma kan a tara wannan, sai da ya kai kowane soja na wuni a matsayin naira 90,000 a cikin awa 24, 90,000 kuɗin Najeriya, dubu ɗari ba goma. Shin mu mutum nawa za a kawo mu, kuma nawa za a caji ƙasar mu? Shin wa'annan kuɗin a kasa su 10, a ɗauki kashi ɗaya a je a ƙara ba sojojinmu wani training wanda ba sani ba? Tunda wannan tawaya ce da mai da sojojinmu ci baya da kuma rashin da ganin gazawarsu ke sanya ana nema a yi wannan kutsen. Idan ba a ganin gazawar sojan Najeriya, to ya kamata a ce shugaban ƙasa ya yaba da aikin da suke yi. Idan suna buƙatar waɗansu ƙarin kwasa-kwasan, a ɗauke su su hau jirgi a kai su ƙasashen da suka fi su ƙwarewa su ƙara ba su training. Ko ka manta, sojan Najeriya a Afirka shine na ɗaya, kuma yana ɗaya daga cikin na ƙasa bakwai a duniya wanda suke jajirtacce, wanda bayan jajircewa da kuma sanin aiki da kuma iya yaƙi duk ba ba, sai an ɗauko sojan Faransa da sojan Amerika su za su zo Najeriya. To su yi mi Najeriya? In an sabke su mi su yaƙi wa koko su halbuwa koko su wani gudunmawa za su ba mu? Saboda ni ba ni goyon bayan wannan. Kuma yadda nake, alhamdulillahi, ina jin daɗi da nake ganin ƙungiyoyi na ta fitowa na nuna cin jin daɗin su, da kuma iyayenmu dattawan arewa da suka fito suka nuna wannan abin, haka muke so, kuma muna godiya gare su. Kuma in sun ga irin abin da aka yi ba daidai ba, shugaban ƙasa kai ya ɗauka cewa dan shine shugaban ƙasa ya fi kowa ilimi, kai ya ɗauka cewa ya kowa kuɗi, kai ya ɗauka cewa ya fi kowa daraja, ba wai shine ke nuna cewa kai ne kai komi ba. Allah ne ya zaɓe ka ka zama, amma daga cikin bayi da kake mulka dole kai kanka kasa akwai wanda hika komi, akwai wanda hika ilimi, akwai wanda hika kuɗi, akwai wanda hika iya mulkin. Saboda muna kira ga shugaban ƙasa, idan mashawartansa suna da rauni, to in canza zai canza, ko kuma in ƙara zai ƙara, saboda domin Allah abin na da buƙatar alamar tambaya. Kuma gaskiya lamari, al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, suna ta cece kuce, wanda yanzu da ainihin media da gidajen talabishin da gidajen rediyo da ƙungiyoyi da waɗanda iya saƙon da ba su iya nasu ma ko ƙaramin kuma bai ta kullum abin da ake cece kuce kenan. Saboda kamu a namu garin kaman kawo su ba zai zama alkhairi ba, kuma kaman ganin gazawar sojojinmu na gida ne da kuma discourage, wato karya masa ƙashin gadon baya cewa aikinsu ma baya da kyau.
To ina ganin barista, bari mu ƙara duba mu waiwaye akan sha'anin harkar tsaron Najeriya ma kanta. Tun na san batun kawo wannan sansanin ma duk bai rasa nasaba da halin da ake ciki na matsalolin tsaro. Wanda kina ganin da a ce an samu bakin zaren tuntuni da ba kai ga haka ba. Saboda haka bisa nazarin da kana ganin cewa Menene a gaza yi ya sa har yanzu da sha'anin harkar tsaron nan da ta ƙi kawowa ƙarshe?
Ai wato harkar tsaro a Najeriya kusan za mu ce cin amana ce ta hana ci gaba, abin nan, cin nasara.
Cin amana.
Akwai cin amana.
Kamar ya kenan?
Eh, akwai cin amana, akwai kuma gidadanci na mutane. Wato in nace cin amana, akwai jami'an tsaron da su ba su shiga aikin don su taimaka wa jama'a, sun shiga aikin ne daman can ba mutanen kirki ba. Suka shiga aikin nan suke abubuwan da ba daidai ba. Ai a nan Najeriya an sha kama jami'in tsaro, an kama shi da 'yan fashi, an sha kama su a nan ƙasar. To akwai ire-iren su, su suke ba wa waɗannan miyagun information ɗin harkar tsaro, suna cikin kuma jami'an tsaro. To wannan mutane ya kamata a yi aiki a kansu, a tsamo su, a cire su, a tsamo su, a yi aiki a kansu. Na biyu, mutane na gari sai su ga mugu na yawo, ya yi nan, ya yi nan, ya je ya dawo, ya je ya dawo, suna kallon sa ba su iya gaya jami'an tsaro, suna tsoro in sun faɗa kamar za a je a gaya musu cewa wane ya zo ya ce mana kuna kaza, ina ganin za a bi har gida a je a kashe shi. Da haka saboda tsoron wannan ba zai faɗa ba, yana ganin kamar jami'an tsaron da su wannan miyagun mutanen kamar bakin su ɗaya. Da haka yana kallon ana ɓarnan ba zai iya faɗa ba, ba zai kai ƙara ba, ba zai sanar da al'umma ba. Kuma su sun ɗauka kawai ka ga ana ba daidai ba, ba wanda za ka gaya sai ɗan sanda, ba ɗan sanda ba shi kenan sai dai ka haƙura. Akwai kafofi da dama da za ku iya isar da saƙonninku, musamman a wannan zamani na abin nan.
Sadarwa na zamani.
Na hanyoyin sadarwa na zamani. To amma mutanen ƙauye sauransu ba su da wayewa sosai, gani suke kawai su in dai sun kai ƙara gun 'yan sanda ne za a zo kuma su ma a zo a kashe su a banza. Da haka wannan al'amari sai an samu shugabanni wanda suke da zuciya ɗaya cewa aiki za a yi saboda Allah don a taimaki jama'a. Amma matuƙar shugaba jinin jama'a bai dame shi, harkar jama'a bai, yanzu misali nan Gwagwalada, bari in ba ku misali da Gwagwalada. Ka gani da kaya na lauya a jikina, ai daga High Court nake. Wata mata a nan Gwagwalada sunanta Madam Success. ‘Ya'yan jama'a take sacewa ta siyar, wasu a je a yanka su, wasu a je masu neman ‘ya'ya su saya, wasu a kai su ƙasar waje a je a cire kidney ɗinsu a je a yi amfani da shi. Abin da ake da yaran kenan. Ta saci yara sama da 50 a Gwagwalada. Allah ya sa aka kama ta wata 4 suka wuce. Tana ta zauna cell, yanzu haka tana prison ɗin Suleja. Ana kawo ta kotu, muna ana shari'a. To kaga yanzu a harkar tsaro, chairman na local government shine babban jami'in tsaro na ƙaramar hukuma.
ƙaramar
To na haka da muke yanzu haka magana nake da kai, chairman ɗin garin Gwagwalada, Gwagwalada local government, ba ruwansa da wani abu. A security board ma a ɗan ware kuɗi saboda wannan abu da ake yi, ko da miliyan 1 ne a ware saboda wannan case ɗin. Wallahi kawai ya tabbatar ba wani lauya wanda ya fara case ɗin miliyan 100,000, ya ba da 50,000, daga nan shi kenan.
Ba ya manta da abin.
Shi kenan, ba ruwan shi. Ko zan taho ɗin nan, zan zo kotu yanzu, ni na kashe kuɗi na zo. Mu mun ba da kanmu za mu case ɗin kyauta, amma wanda suke da babban jami'in tsaro na local government shine chairman, babu ruwan shi. An saci 'ya'yan jama'a sama da 50 a garinka, kana chairman. To ko miliyan 100 ba na cire in kashe akan wannan case ɗin saboda a samo wa jama'a 'ya'yan mutane. Haka aka bari matan nan su huɗu ne, matan su wajen matan success da wasu su huɗu. Haka yanzu 'ya'yan jama'a fa ta sace su, an kama ta da guda huɗu right handed, an dawo da su gun iyayensu. Sauran jama'a 'ya'yan su fito, ta ƙi ta yi bayani. Kuma hukuma da ya kamata ta taimaka ta ƙi. Yanzu yau lauyoyi ma da muke zuwa, mu yau mu biyu muka zo.
Kuma kun fara gajiya kenan.
Mu biyu sun tafi wani conference a Lagos. Wani conference suka tafi a Lagos. Ta kaga ya kamata ma mu akwai lauyoyi akalla ma guda 10 a wannan case ko sama da haka. To mu biyu kaɗai muka zo yau, case ɗin 'ya'yan mutane wajen sama da 50. Kuma muna yi kyauta. To kaga abin da ke nuna maka nan, harkar tsaro shugabanni suna da sakaci a ciki. Yanzu ya maka misali da Gwagwalada wannan. Ga ta an kama ta, ga ta nan mai laifin. Wai a tsaya a yi maganin ta, ana ɗauka abin a baya faru.
To saboda haka Aminu Shahada, kana ganin me ya kamata yanzu a ce Da duk mahukunta, ba ma gwamnati kaɗai ba, da duk wani nake ganin cewa yana da gudunmawa da zai bayarwa dan dai a ga an gano bakin zaren da sha'anin harkar tsaron Najeriya ne. Yanzu me ya rage a yi?
Wanda ya rage
a yi abu biyu ne.
Na ɗaya,
wato shugabanni na ƙasa, daga gwamna su ƙara jaddada ɓangaren shari'a.
shugaban ƙasa, abin da ya kamata
Ɓangaren shari'a shi ya fara ba da barazana na cewa in an kama wani a kaza, mu mun gani wanda yake jami'in tsaro da yawa wanda suka samu kyasa-kyasai kuma suka yanzu a canza masu
jiha daga wannan jihar a mai da su wata jihar da suke can wani lungu, kes ɗin nasu ya shakara.
kes ɗin shi
Kaga wannan ɓangaren shari'a na da gudunmuwa.
Wato akwai rauni kenan.
Akwai rauni a ɓangaren shari'a. Na biyu kuma ainihi kamar yadda idan manta ba, sati
ba 2 zuwa 3 da ya wuce na ji gwamna na, wato Malam Dikko Umar Radda, yana bayani cewa matsalar tsaro janye ta sai dai abin da Allah ya. Shi da kansa yake ambata, ya ce akwai jami'an tsaro a ciki, ya ce akwai mutanen gari a ciki, ya ce akwai wato masu rauna a ciki. To kaga ko ai akwai matsala. Yana ambata cewa akwai
wanda mai rawanin da mai unguwa ne ko mai gari ne ko hakimi ne ba mu sani ba, yadda ya sayanta mu muka sayanta, wanda aka ba kuɗi aka kashe mashi mutane kusan 30. To kaga ya kamata wannan matsayin shi na wanda ke shine chief security a jiha, to ya kamata ya nuna aya akan wannan bawan Allah da ya ci amana ainihi talakawansa, ya yi masa ya fito faɗa wa duniya cewa ƙaramar hukuma kaza ce, ko hakimi kaza ne, ko kuma mai unguwa kaza ne, kuma za mu ɗauki hukunci sai aka hukuncin da aka yi. To waɗanda suke da cikin wannan layin wanda Allah bai tona asirinsu ba, to insha Allah ta'ala za su ja linzami. Alhamdulillahi, mun san ya yi ƙoƙari, saboda ya yi ƙoƙarin yaƙi da wato informers a jihar Katsina. Duk wanda ka ɗauka ba informer ya nuna shi ba, saboda an ƙarar da informers ta ɓangaren bincike, suna can an tattara su, an kulle guri, an kimmala guri guda. Kana wanda kuma asirin shi bai tunu ba, ya yi ƙoƙari ya gudu, waɗansu ta Benin, waɗansu Lagos, waɗansu Port, wani bai taɓa zuwa hoto zai ba, amma ya tattara kuɗin motar shi ya bar garin. Ta wannan ne ya nuna cewa yana da alamar tambaya. To saboda haka, kamar yadda yaƙi da informers, muna buƙatar irin waɗannan bargurbin da labarin sa ya zo, to ainihi lamama kansa wuƙa ne wannan bayanin duniya ta ji ba tare da ya ɗauki mataki ba. Saboda haka muna kira a mai girma gwamnan wannan gurin, in ya ɗauki mataki, to na Zamfara shi ma, tun da in ka kula yanzu gwamnoni na ainihi competition ɗin ta yaya za a taimaki talakawan kamar yadda ya ɗauko. To ai kaga wannan dare ya taho da tsarin da ya taho, kuma ana ta ƙoƙarin samun sauƙi, kuma har gobe muna ta masa addu'a ba gajiyawa. To muna buƙatar irin waɗannan, idan ya ci karo da irin wannan, to ta nan ne za mu tabbatar da cewa yaƙin da gaske ake, ba sai akan talakawa za a huce hushi. Ainihi duk mulkin da gare ka, duk rawanin da gare ka, duk ran da gare ka a ɓangaren kaki, to idan aka same ka da wannan, to a aiwatar da a nuna wa al'umma cewa baka isa ba, sai saura su ja linzamin. Mai ba da aran bindiga zai dana ba da aran bindiga, mai ba da aran uniform don aje a yi ta'addanci zai daina ba da aro. Kamar yadda shi gwamnan ke faɗi cewa jami'an tsaro cikin da su, to ya kamata su ma a zaƙulo su. In ma ba zai hukunta suna da gani ba, ya miƙa mu kotu, kuma ya sa ita kuma kotu mu sa ido mu ga abin da za ta yi.
To shirin siyasar Najeriya yau kenan wanda yake zo muku kai tsaye da kanan gidan talabijin na P&B. Da haka nan za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora domin shiga batun wato matakin da ko kuma nazarin da majalisar tarayya za ta yi don tabbatar da ganin dokanan ta faɗin albarkacin baki, wato ta 'yan jarida, ta ci gaba da gudanar da aikinta wato kayan da na. Da haka an nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waye ka shiga kai sacin.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan lokaci. Yanzu kuma za mu ɗora da ka'in da muka tsaya. To barista, bari mu je ga wannan nazari da ita Majalisar Tarayyar Najeriya ce za ta yi domin ta gano musabbabin abin da ke kawo wato shinge ko kuma abin da ke kawo daƙile 'yan jarida to wani ɓangare a wajen gudanar da sha'anin ayyukansu, wanda yake wannan doka tuntuni ta samu amincewar majalisar, amma ta wani ɓangare har yanzu kuma tana samun tawaya. Ita dai majalisa yanzu ta ce lallai kam wannan aiki ne da ke buƙatan a ce ya samu wannan 'yanci, da haka za ta yi nazari a kai. Bisa naka tunanin, kana ganin cewa wani irin nazari ne wannan majalisa za ta yi, akwai wani tasiri zai yi domin abubuwa su canza daga inda ake a baya?
A ƙwarai da gaske, 'yan jarida da kake ganin su, idan aka sanya musu takunkumi na hana su bayyana wa jama'a ainihin abin da ake ciki, to ba za ma a gane me ake ciki a ƙasa gaba ɗaya. Sai azzalumi ta zalunci sa, ba abin da za a yi, ba za a san komai ba. Wani lokaci ma sai ma a yabe shi. Amma ɗan jarida zai je binciko ya gaya ma gaskiya abin da ake ciki. Abin da ya sa ba a so kuna zuwa kuna samo labarai daga tushe, kusan asali, kusan ainihin me ke faruwa, saboda babu gaskiya ne, ba gaskiya. Duk wanda aka ba shi ma'aikata ya riƙe, shi abin da yake gani ya samu wata dama da zai arziki, sai a ce ya samu wuri mai kyau. Me ya ce wuri mai kyau ɗin nan? Ba fa a ya samu wuri da a ya samu wanda ake akwai amana a gurin ta dukiya, wai shine wuri mai kyau, ma'ana zai kwashe dukiyar mutane. Kai ka zo neman bayani ba za a ma ba, sai a maka dungu. Duk da cewa an kafa an yi wannan dokar, majalisa ta sa mata hannu, an ba ɗan jarida 'yancin binciken abu tun daga farkon sa har zuwa ƙarshe, amma sai ana musu dungu. Dokar da ya kamata 'yan majalisa su yi, duk mutum jami'in da aka je gunsa neman wani bayani wanda mai amfani ga al'umma ya ƙi bayyanawa, to ya zamana a cikin dokar a masa hukunci, a zama an tanadi hukuncin za a masa, hukuncin za a yi masa bisa ƙin yadda ya yi bayani abin da ake al'umma ƙasa suke buƙata. Yanzu sai ga mutum an ba shi kuɗin al'umma, ko yana gwamna ko yana ciyaman na local government, sai kawai a ba shi miliyan 1000 ko miliyan 800 ko miliyan 900, wata ta ƙare ya kashe kuɗin, ya yi da kuɗin, ya yi da kuɗin, ba mai tambaya. Shi ba zai bayani ba. A sake kawo wani watan, aka yi shekara 4 ko 3 yana wannan facakar. A ɓangaren da ce ana zuwa ana tsere sai ka mana bayanin mun ja kama ka, ko za ka mana bayani ya aka yi da kuɗin. In ɗan jarida da wannan daman ya je masa titse shi, in ya ƙi yin bayani kuma a tilasta shi ya yi, to shi kanshi zai ji mace kuɗin nan ba wai mai za zo a tare ni a tambaye ni ya ne. Amma waje mu cewa za ka je ka samu gwamna ka ce masa ya maka bayani kuɗin da aka mishi ya yi da su. La wala barka ma ka samu dama. In san ma wannan tambayar za ka yi, ai ba za ma barka ka shi ba. Sai a tsaya, babban abin da zai kawo ci gaba a wannan al'amari shine su wanda suke daƙile bayanan a yi doka a kansu, su jami'an gwamnati da manyan masu riƙe da muƙaman siyasa, daman ai su ɗin da kuma jami'an tsaro. Amma ɓangaren jami'an tsaro akwai bayanin da ba za a ɗan jarida ba, akwai bayanin sirri na tsaro ko kuma bayanin da za a masa, akwai wanda ba za a masa. Amma ɓangare na sha'anin mulki, na sha'anin ofis da sauransu, wani ba wani bayanin da ba za a ma ba. Amma shi tsaro, saboda akwai bayanin da an maka, su wanda ake so a yi a ɗauki mataki a kansu, in sun ji to ba za a samu daman kama su ba. Za su ce ok, an ji wannan abun namu, to bari mu canza salo. Shi saboda akwai bayanin da a harkar tsaro ba za a maka su ba. Amma duk wasu bayanai da ya shafi ci gaban ƙasa da kuma wani abu da aka yi wanda yake ana neman a gyara, dole ne duk wanda aka zo gunsa ya yi bayani. Amma duk mutanen ƙasa, saboda yawanci ba gaskiya ne da su ba, ba gaskiya, sai ga mutum ya ba da cin hanci na maƙudan kuɗi don a yi masa posting zuwa wata ma'aikata. Har kuɗi zai bayar wai a masa posting wani guri, wai guri mai kyau. Ban san gurin da bai da kyau ba. Wata ce wuri mai kyau. Mutane su ɗauki cin amana shine halal, shine ma aiki. Sai gama wai yanzu a Najeriya fa Ma'aikaci na aiki a ofis, in wurin ana harkar kuɗi a wannan wurin, idan ɗaya ɗaya fashi bai zuwa, sai a ta murna ma da bai zo ba, sai ga harka shi babu shi. Kaga absent ne, absent from duty ne, ya bar wajen aikinsa, amma ana so mai wata 5 ma bai kai ma ba su tambaye, saboda akwai harkar kuɗi da ake a gurin da aka bai zo ba, kaga za a haɗa nashi, za a yi babu shi.
Za a haɗa
Abin da ba ake ci a ƙasar nan kenan. To wannan irin wannan mutane su maka bayani me ake ciki a harkar gwamnati, ba su maka bayani.
To amma Aminu Shara, kana ganin cewa wannan furici da ita majalisa ta yi da cewa kam za ta yi nazari domin ta gano musabbabin abin da ke kawo tsaiko ko kuma abin da ke kawo matsaloli ga sha'anin aikin kansa da kuma samun bayanai ga hukumomi ɓangarori har ma da sauran ma'aikatu na gwamnati. Kana ganin za a ɗauki a matsayin cewa anya majalisar da gaske take koko da daɗin baki ne take wa 'yan majalisa, ganin cewa taro ne wanda ake yi kuma ake nuna irin muhimmancin 'yan jarida, tunda abu ne wanda ya shafi sauyin yanayi a Najeriya kuma na duniya ma, tunda ita ma Najeriya tana cikin inda suke fuskantar wannan matsala?
To ni a nau ɗauka, ina ɗauka kamar ana shafa ma 'yan jarida mai a bakin su, saboda waɗanda za su tarin
Su jaddada abin a bashi a baka a samun wa ɗan jarida power kutsawa domin nemo bayanan da zai iya, wanda shi ne wannan bayanin shi ne mutum abin amfaninsa. To ai su ɗin su ne akasarin da ake bincike, su ne za a zo a yi tambayi.
Ni ne zan baka fawa ka zo ka bincike ni, saboda ai ni ne zan zo da ni ne za a haɗu a baka fawa, kuma wata rana wani ya zo man da mikiya, kuma mun riga mun jaddada wannan abu. Wannan abun kawai abin da
za mu iya ɗauka shi kawai abu ne wanda
idan Allah ya tabbatar da shi, to dama haka muke so, domin ba ɗan jarida ainihin cikakkiyar
wato fawa ya samu yanci domin ya kutsa
ko ina ya samo bayanannaka waɗanda zai shi ne tabbacin cewa wato
ainihin wannan jam'iyyar ko wannan gwamnatin
tana kamanta adalci. To yi da ɗan jarida
shi ne ke tabbatar cewa ana yi da adalci, saboda
shi ne zai kutsa ƙarshe
ma in kana yin abin arziki, kai ne ya kamata ka riƙa inviting a riƙa
ɗin ɗan jarida, zowa ana yin hira da kai, ya ka gudanar da kaza last watan da ya gabata, da kaza ne shekarar da gabata an kaza, mun samu ranar kaza, muka ya kamata mu yi kaza, wato don ka ba wa al'ummar Najeriya labarin tafiyar mulkin
ga abin da ke tafiya, ga abin da ke tafiya, domin al'umma su ƙara gamsuwar kai 100%. To amma in akwai dungu ka fa, in akwai dungu fa, in akwai dungu zan ɓoye, ba zan bari a san halin da nake ciki ba, kuma ba zan ba da power da za a zo ka tambaye ni ba. Mun sha gani tun muna ƙanana 'yan jaridu yadda suke zuwa har ga shugabannin ƙasa su hira da su, ga gwamnoni su hira da su, ga sanatoci su hira da su, amma wani abin da ya riga ƙaura yanzu sai dai a tuna hidai tashin zance. Har in ka ga ɗan jarida zai gaban shugaban ƙasa, to shugaban ƙasan ke da ra'ayin ya zo domin
akwai wani abu da yake so amfani da dama domin
yi a yi taɓi, kuma ƙarshe in ka binciko daga ƙasa sai ka tada akwai lauje cikin naɗi. Ka duba gani misali, ba da abun ba da duk abin da za a ba da don raba ko don al'umma ko don a gani, lokacin suke ƙoƙarin neman 'yan jarida don mi su faɗaɗa
ƙasa a duniya a gan
sun yi kaza, ka fahimta? Amma idan bayani ya zo na a bincike kai, to ya kaza, ya kaza, ya kaza. Misali yau na zo na raba masara, ina matsayina na gwamna, in ba da, na zo na gama raba.
an bani kuɗi To kuma gobe in aka zo
ɗan jarida zo man ina yana so ya fira da ni, ya dubu kamar na ba da kimanin nawa, kamar kimanin mutum nawa ka ba da, kuma daga lokacin abin ya zama abin faɗa. To in har ka ba da, to ka ba da, kai bayanin ka mana, har in amana da aka baka ka sauke, mun gani a guri kaza, mun gani a guri kaza, sai kai bayani. To amma sai zan to bakin ba bayani, kaga kenan an ci wato 99% an ba da 1%. Kusan majority mafi yawan shugabanni yanzu haka suke yi. Sun mai
ƙoƙari zai iya bar 10% ga amana
da aka bashi, mai ƙoƙari zai tadda amana miliyan 100 na zowa a wata a gurin shi, ya riƙa miliyan 10 a inda zai amfana al'umma.
ce wani da
Mai ƙoƙari ne zai riƙa 10%. Wani kuma kawai sai dai ya juye ya ta rubutu kullum, ya ta rubutu kullum, abin da ke tafiya kenan. Kuma bai so a kawo mashi daidai na kusa da shi, bai so a gaba da shi ma, saboda in an gaba da shi ci gaba mai gina rijiya, saboda ya ba wata dama daga nan. Saboda ai akwai promotion ɗin ci gaban da zai zo maka a aikace, saboda gurin daidai gabar da kake, kana daidai gabar da ka samu ainihi cross junction
wanda komi abu na zubo maka in an matsa
kai ka koma layi ɗaya zaka ci. Yanzu nan barista ke ba da misali, Akan waɗanda ba sa wanda ba su je gurin aiki ba. To duk aikin da ya kai haka, sai ka diba kamar irin su border patrol ne, irin wanda ke bakin boda, irin wanda ke guraren da ake samun kuɗi. Mun raba 100,000 yau, wani bai nan, kana kira kana waya, sai dai a yi ƙoƙarin ajiye maka ko 10,000 ko 20,000. A haka ɗin ma kai dan in kana da jan wuya, in ba jan wuya ba ne ba, to me yasa shi sa ga zaka da yawa wani zaka gan shi gida yi ta zama karsan da aka yi, amma saboda ya san inda ya baro din ba petition da zai ci shi, babu wani abu da zai ci, saboda ai su abokanan aikin ma ka ka shekara gida haka suka fi so. To saboda haka wannan gyara ne wanda sai an saka ido, kuma ina kira ga mahukunta na su riƙa ƙoƙarin creating, ƙirƙirar committees daban-daban ba tare da buɗaɗɗen kwamiti ba. Za mu ƙirƙiri kwamiti wanda zai bincike ɓangaren kaza, ma'aikatan nan kaɗai za a sanar da su, ko da ba a taɓa binciken ba, to kullum suna ɗarɗar. Ƙirƙirar kwamitin kaɗai da aka yi masu, to kullum za su kasance cikin ɗarɗar. Saɓanin yanzu shugaban ƙasa babu yadda za a yi kewaye Najeriya da bincike, babu yadda za a gwamna ya kewaye jiha da bincike, babu yadda za a ƙaramin hukuma ciyaman ya kewaye ainihin ƙaramin hukuma da bincike. To ƙirƙirar kwamitis a kowane ɓangare da ma'aikata kaza da ma'aikata kaza, ga kwamiti ɗinku muna so mu ga kaza, to wallahi sai kaga shi kanshin aka yi sai an gyara.
To amma barista, kana ganin cewa wannan yunkurin da majalisa take yi, anya ita kaɗai za ta iya wannan gyara, ko dai akwai buƙatar ganin cewa a ɗebo waɗanda ake ganin cewa suna da hurumin a haɗa hannu da su a yi wannan gyara, amma ko kana ganin majalisa kaɗai za ta yi?
A wannan abu ne da ya shafi doka, dole ta haɗa da lauyoyi da su za su tsara mata yadda za a hukunta wanda suka hana 'yan jarida bayani.
Tunda tuntuni an maida abin ya zama doka.
Tunda doka ce, to a samu lauyoyi masana shari'a, a tuntuɓe su, su ba da gudunmawarsu, a zauna a tantance abubuwa, sai abin da zai ɗore. Ka san ita doka idan an yi ta kawai kara zube ba tare da abubuwan da za su tallafa mata ta yi aiki ba, ta yi aiki, za ta yi aiki. Amma idan an yi abu da gaske kuma aka mata ƙafafu, za ta iya tafiya da kanta, to sai ta tsaya. Amma an yi abu doka kawai kara zube, ba ta aiki. Amma da aka kafa dokan nan ta ba 'yan jaridu bayanai, an ba ɗan daman bincike a ko'ina da kuma a ba shi bayani abin da ya bincika ya tambaya a mishi bayani. To da bayan an kafa dokan, da a ce kuma duk wanda ya ƙi ba da bayani ga hukuncin da za a masa, ga wannan kuma ga musamman ma a ƙirƙiro wata doka wanda za ta hukunta jami'an da suka ƙi ba da bayani. Kuma ɗan jarida ya zama yana da damar da duk wanda ya ƙi ba shi bayani ya je ya gabatar da shi ga wannan hukuma. Shikenan. To duk wanda aka je kotu dole ya bayani, dole ya bayani ainihin ga abin da ake ciki. Dan yanzu ku 'yan jarida kuna da babban rawar da za ku taka a ƙasar nan wajen gyara ƙasa. Domin ku ke tallata mutum, ku ke ɓata mutum. Ɗan jarida ya so su gyara mutum, ko da mutum ba zai, sai su gyara shi. So su ɓata shi ko mutum su ɓata shi. Daga ku ne akwai amana a hannu na ku bayyana gaskiya, ku faɗi, ku tantance abin da yake mai kyau da mara kyau. Jama'a su gane ainihin me ake musu a ƙasa. Jama'a ƙasar ba su ma me ake ba, ba san abin da manya suke a ƙasa. Da ce talakawan Najeriya sun san abin da ake a ƙasar da fa sun shiga bore yanzu. Dan ba su sani ba ne. Da sun san irin dukiyar da ake ba wa jama'a suke rubuta suke a kanta. Da talakawa sun sani da fa ba za su zauna. Talakawa ba san me yake faruwa ba. Yanzu ba ma bayan ma abin da ake ciki. Yanzu talakan ma yana zaune ya ƙyale gwamnatin, ba ruwan shi da gwamnatin, ya je yana noma, noman ma an je an sace shi a gona, an ce sai ya kawo kuɗi. Mu ba mai taimakon shi. To wace irin ƙasa ce wannan? Noman ma ka ce ba gwamnati ce duk kuɗin a sace. Ka je ka samu ba ruwanka kama ko hanya da kuma dukkan ama a barka da ƙafafun kana tafiya da ƙafa. Titin ma kar a yi, ka tafi daji kana noman ma an zo an sace ka a gona, an ce kuma sai ka kawo kuɗi. To don Allah wannan wace ƙasa, wace ƙasa ce? Wallahi malam, duk abin da ke faruwa a Najeriya wallahi daga sharrin shugabanci, wallahi daga shugabanci. Wanka ta kai ake fara shi.
To amma Amin Sadaq, kana ganin ta yaya za a gyara?
To gyaran
Tunda abu ne kamar da ba ta nuna mana cewa abu ne wanda ya shafi shugabancin na ƙasa ma gaba ɗaya.
Gaskiya shugabancin ƙasa shi yanda za a yi a gyara, wato barista ya ce duka abin daga shugabanni ne ko kuma daga shugabanci. To amma gaskiya mu ma muna da laifi talakawa, saboda na ɗaya dai Wato idan lokacin zaɓe zo, mafi yawa al'umma za ka gani wanda za ka ba wani shawara, wani ikaza ikaza, sai ce za ka iya man kaza, alhali ya san baka iya mai wannan kaza. Yanzu so da yawa akwai wanda
Kaza kamar ya kenan?
Misali, wane zo mu
haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu ɗauki muna ganin zai fi cancanta fiye da wani.
wani, To a lokacin shi kuma wannan ya fito yana ganin in za ka zaɓe ni zan iya baka ₦50. Za ka ce to wani 50 ce 50 ita.
ban za ka iya mai da Kaga ban iya ɗaukar shawara ka ta wannan 50 ne yake, kuma wannan 50
iya hidimar wannan rana ɗaya ne ce. Kuma daga lokacin sai an ƙara shekara 4 a ƙara yin mutunci. Da Allah ta'ala ya sanya Allah bai
ɗora mu mantuwa ba, to da mun samu sassabcin rayuwa. To Allah ya yi ɗan adam da mantuwa, musamman ɓangaren mu'amalar rayuwar duniya. Yanzu ne za ga mutum ma, misali zan baka, baban shi zai mutu yau ɗin nan yana kuka, ko mahaifiyar shi yana riƙe da ita yana kuka, a cikin riƙe ta yana kuka, ana mai gaisuwa yana kuka, amma da an samu awa 5 6 aka kai gobe da jibi, abokan shi na zuwa ɗansu, sai ka gan shi har ana wasa dariya, ana buga iwa ne, har sai labarin duniya da ka shigowa. Kaga abin da kaɗan kaɗan yake mantuwa. To haka muke daidai lokacin da za mu zaɓi shugabanni. Sauraka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda dole nan gaba shugabancin gwamna ya kasance dole wanda ya kowa kuɗi ne. Shugabancin wato jagorancin ƙasa sai ya kasance wanda ya kowa kuɗi ne, saboda mun mai da al'amuran mu ga san dukiya ga ɗan ƙaramin lokacin da ba za mu iya daurewa ba. Saboda dole ne za mu iya fuskanta waɗansu barazanonin na irin wannan, saboda duk
mai kuɗi yana da tabbacin
cewa ma ya ci kawai. Kamar kai ne kana da kuɗi, ga mulki, ga muƙami, mota, ga komi, kuma ƙauyen ku buge aura, kai ji kake kana da confidence kana son ta, da uban da yayyan da kannan da makota
ga sai sai ka ga wadda ta kana son sannan ka je uwai da da duk mai son ta dole kowa wani ke so shi kawai, ba wani matsala, saboda ni kana da duk abin da ake so, ba wai kuma da halinka kowane iri ne.
To saboda haka
tunda mun kasance cikin wannan rayuwa, to sai mu ma mun yi ƙoƙari mun saboda babu
gyara mun wanda zai iya samun gyara bai samu rayuwa ba, saboda matsin lambar da za a samu ɗan nan lokaci
matsin lamba a kaɗan ne, saboda abin da za a ba mu
ba zai iya kwadda mu ba, sai mu riƙa tuna wa'annan shekarun da za a ɗiba. Saboda duk wanda ya amfani da kuɗi ya sayi
ƙuri'aka, to ya zama wajibi ka bashi uzuri ya fara mai da kuɗin shi, saboda ka siyasa ne ba dan Allah ba.
ana yin ta Siyasa kasuwanci ne,
mai yin ta dole abinci
ne yake yawwa. To ko kasuwanci ana so a idan Allah, amma an ka diba al'amuran siyasa shi totally dukkan shi dama dai
duk wanda ya tunda ba a
kai aiki na ɓoye ba, dole sai kai wanda inda ba sa ba ne ba, wani aikin ka kira a gwada a social media ta nuna za a ce kayi riya.
aikin
To shi riyai shine ake masu, saboda a gani din ba riya ba ne ba, al'umma su tabbatar da kai mai yi ne domin ka cancanta a kai ka gobe da jibi da gata. Haka aikin siyasa ke, saboda siyasa neman kuɗi ne, kuma duk wanda ya zuba kuɗin shi riba ke nema. Saboda sai mun ba da uzuri ga waɗanda suka sa dukiyarsu su mai da kuɗin su, kana sun ci riba kana su wayoyin mu ya zama
To Allah ya sauka. Allah ya sauka. To ina ganin duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan rana. A madadin shi Aminu Lawal Shahada Dutsen wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma barista Khalid Balagano, wato jigo a jam'iyyar nan ta Labour Party, wanda shi ma ya ba da tashi gagarumar gudunmawa wajen kawo muku muhimman batutuwa da kuma shawarwari har ma da fashin baki a game da maudu'in namu na wannan rana. Da haka malamai muna godiya da lokaci da kuka ba mu. Da wadda sauran abokan aiki kuma waɗansu tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Rabi'u ɗan shirya na gabatar nake cewa ku kwana lafiya.